Addinai mutum biyu ko fiye da haka, daga addinai biyu ko fiye da haka, su haɗu su tattauna abin da zai kawo musu zaman lafiya, haɗin kai da kuma magance matsalolin rayuwa. Kana kuma a baya muka ce abin da zai kawo tattaunawar tsakanin addinan nan sai an yadda da abu guda ɗaya, cewa dukkanmu halittu ne na Allah. Dukkanmu halittu ne na Allah. To a yau za mu ɗauki mataki na gaba, shine girmama juna. Ba za mu girmama junanmu ba sai in muna son zaman lafiya. Kuma zaman lafiyan nan dole sai mun yi wani abu don samar da shi. Daga cikin abin da za mu yi don samar da zaman lafiya akwai girmama bani Adama, mutunta bani Adama. Kalmar mutunci idan an kalle ta za a ga tana da wata ma'ana wacce take da alaƙa da tunanin bil'adama, take da alaƙa da zamantakewa, kuma take da alaƙa da addini. Idan mun dubi ɓangaren zamantakewa, za mu ga babu abin da yake kawo zaman lafiya kamar mutunta bil'adama. Waɗanda suke kashe mutane sun iya yi ne saboda ba su gane mutuncin ɗan adam ba. In ka san ɗan adam yana da mutunci, to ba yanda za a yi ka ɗauki makami ka kashe shi. Waɗanda suke garkuwa da ɗan adam suna iya yin garkuwa da shi ne saboda sun kasa gane mutuncin ɗan adam. Shi yasa ka ga suna iya ɗaukan ɗan adam su wulaƙanta shi, su ci zarafin shi, su ce sai an ba su kuɗi. Kuma ni na sani duk wani wanda yake da hankali a ƙasar nan ya san cewa rashin zaman lafiyan nan yana cutar da mu. Wannan kashe-kashe ya ishe mu, garkuwa da mutane ta ishe mu. To amma idan ka duba matsayar addini akan mutunta ɗan adam, to za ka ga addini musamman na musulunci yana kallon mutunta ɗan adam ta fuskoki guda uku. Na ɗaya, mutunta ɗan adam a matsayin abin da Allahn da kanshi ya mutunta. Wannan kuma ya shafi kowane ɗan adam, ba sai yana jin yarenka ba, ba sai garinku ɗaya ba, ba sai ya fahimci abin da ka fahimta ba. Domin shi Allah ne ya ce wa laƙad karramna bani Adama, haƙiƙa mun mutunta ɗan adam. Malaman tafsiri sun yi bayani daban-daban akan me ake nufi da mutunta ɗan adam, amma maganganun nasu suna komawa kan abubuwa uku. Na ɗaya, Allah Tabaraka wa ta'ala ya fifita ɗan adam akan dukkan halittu, dukkan halittu. Na biyu, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba wa ɗan adam dama ya sarrafa mishi al'amuran duniya, ya juya su yadda yake so. Ɗan adam yana juya iska ta masa hidima, ɗan adam yana juya dabbobi su masa hidima, ɗan adam yana juya teku ta masa hidima, ɗan adam yana tono abin da Allah ya ajiye a ƙasa Ya masa hidima. Wannan mutuntawa ce. Sannan uwa uba, Allah ya ba wa ɗan adam tunani, ya ba shi ƙwaƙwalwa da yake amfani da ita. Ɗan adam ba zai dawo ƙasa ya komo daidai da dabba ba sai ya ƙi yin aiki da wannan tunani nashi. Idan ɗan adam ya zama yana samar da zub da jini na irin shi, mutum ya kashe mutum, to yanzu ya dawo daidai da dabba. Don haka wa'annan su ne mutunta ɗan adam. Kenan mutuntawa ta farko ita ce wacce Allah ya wa ɗan adam shi da kansa. Mutuntawa ta biyu ita ce ka mutunta kanka. Ɗan adam, ka mutunta kanka, kar ka wulaƙanta kanka. Mutuntawa ta uku ita ce ɗan adam ka mutunta wani ɗan adam irinka, domin kai ba za ka samu mutunci ba sai ka mutunta wani. Domin ta inda aka hau ta nan ake sauka. Duk abin da ya kewaya to zai kewayo. Idan ka ƙi mutunta ni, to kar ka yi tsammanin zan mutunta ka. Ba a nan magana take ba. Kai ka ƙi mutunta wani kuma wai ka yi tsammanin za ka samu mutunci. Ai abin da yake jawo tashin hankali tsakanin ƙabilu da addinai, ƙabila da ƙabila, wata ƙabilar ta ce ita dole sai ta wulaƙanta wata ƙabilar. Tsakanin addini da addini, wani mai addinin ya ce sai ya wulaƙanta wani. A'a, idan muka zauna a ƙa'idar kowa ya yi addinin shi, amma a wajen zamantakewar unguwa, duk wanda yake unguwan nan abun mutuntawa ne, maƙocinmu ne, kowane irin addini yake yi. A zamantakewar gari, mu zauna duk mutanen gari ne mu, kowa ana mutunta juna. Haka a ƙasa, mu ɗauki ƙasarmu ƙasa ce guda ɗaya, kowane ɗan ƙasa yana da ‘yanci, ba sai lallai ya fahimci abin da na fahimta ba. Idan mun yi haka, za mu sami girmama juna. Akwai hanyoyi guda biyar da ake cin zarafin bil'adama, ake wulaƙanta mutuncin bil'adama. Wato waɗannan hanyoyi za mu iya kallon su kamar haka. Na ɗaya, ana cin mutuncin bil'adama ta hanyar a tozarta shi, a wulaƙantar da shi, a mayar da shi bayi da daraja saboda wani dalili. Na biyu, a mayar da shi ma kaman wata na'ura, wani kayan aiki. Yana faruwa a hanyar ƙwadago, a ɗauki mutum a dinga biyan shi albashin da ba zai riƙe shi ba, a samar aikin da dole sai ya yi saboda bai da ƙarfi, saboda bai da kuɗi, saboda bai san kowa ba. Ana yin wannan ta hanyar siyasa, a mayar da 'ya'yan adam su koma kaman ƙidaya, amfaninsu kawai a ƙirga su ranar zaɓe a ci zaɓe, amma haƙoƙinsu na 'yan ƙasa a tauye shi kamar su ba mutane ba ne. Ana yin wannan ta hanyar kuma abin da ya shafi na uku shine wato a mai da mutum ɗan adam kamar ba ɗan adam ba, kamar yadda ya faru a dinga wa mutane kisan kiyashi kamar su ba mutane ba ne, a dinga kashe bil'adama kamar kiyashi. Ka duba abubuwan da suke faruwa a arewacin Najeriya. Kuma abin bakin ciki shine masu bindigan nan suna da wakilai a cikin gida, A cikin gari waɗanda ba sa ɗauke da bindiga. Su abin da suke yi shine su dinga gaya maka, ai ba komai, ai ba matsala ba ce, ai bai kamata a yi magana ba, ai bai kamata a nemo hanyar magance wannan ba. Shi yasa idan aka ce ana so Musulmi da Kirista su zauna lafiya, sai ka ga wani ya yi tsalle ya ce, to wannan sabuwar aƙida ce. In shi fa ba damuwarsa aƙida ba, damuwarsa shine za a zauna lafiya a Plateau, za a zauna lafiya a Taraba, za a zauna lafiya a Benue, za a zauna lafiya a Najeriya. Shi baya so a zauna lafiya, yana so a dinga kashe-kashe. Duk wanda ya ce maka bai kamata a tattauna da addinai don a nemo zaman lafiya ba, to ka tambaye shi, ka ce idan fitinar ta taso, wane tanadi ya maka? An yi fitinan nan a jihar Filato ko ba a yi ba? Ban ji ba. An kashe mutane ko ba a kashe ba? To me aka yi? In ka dinga ƙirga irin inda aka kashe mutane tun daga Kafancan, Tafawa Balewa, Zangon Kataf, Filato, Taraba, Benue, Gombe, ina ne ba a yi wa'annan abubuwa da sunan addini ba? Wanda duk yanzu yake so ya yi magana, ka tambaye shi, to me ya yi a lokacin da ake kashe mutane ɗin? Ba abin da ya yi. Kun tuna a nan masallacin lokacin da na fara maganan a zauna lafiya, kar a fake da addini a kashe mutane, wani anan ya tashi yana kuka, ya ce yanzu shi an kashe kawunsa a Jos, da ƙyar ya gudo, kuma yanzu ya zo masallaci mu ce masa a zauna lafiya. Sai na ce, to wannan maganar da kai shaida ce akan lallai in dage in ce a zauna lafiya. Kai ka gudo da ranka, an kashe kawunka, ka gudo don kar a kashe ka. Mu kuma yanzu kana so mu ce wa mutane in sun tashi daga Juma'a kowa ya je ya kashe wanda ya gani akan hanya. In kashe-kashe na da daɗi, me yasa ka gudo? Me yasa baka zauna an kashe ka ba? Don haka 'yan uwa, mu mutunta junanmu, mu nemi zaman lafiya. Wani zai ce ai su ne ba sa son zaman lafiya. Wannan ba matsala ba ce. Duk wanda baya son zaman lafiya, in ya tilasta mu kar mu zauna lafiya, to shikenan. Amma ba za mu bar shi har ya tilasta mu ba. Za mu yi iya ƙoƙarinmu mu aika da saƙon zaman lafiya zuwa zukatan 'yan Najeriya, saboda kashe-kashen nan mu ya dame mu. Don haka sai mu duba, Allah ya ce ya mutunta ɗan adam, da ka mu mutunta shi. Kuma wani abu da mutane ba sa tunani a kai shine dukkan annabawa sun zo ne da irin wannan saƙon. Dukkan annabawa sun zo da saƙon a zauna lafiya. Ka ɗauki duk annabin da ka samu ya yi rigima da wasu. Annabi Ibrahim shi aka jefa a wuta, ba shi ya kunna wuta yana so ya jefa mutane a ciki ba. Annabi Nuhu shine yana sassaƙa jirgin ruwa ake zuwa a zage shi, ba shi ya zagi wani ba. Dukkan annabawa sun tsaya sun kare, ƙoƙarin kare haƙƙin ɗan adam. Wai ma ka tambayi kanka, me yasa ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya fasa barin Annabi Ibrahim ya yanka ɗansa? Ai Annabi Ibrahim ya gani a mafarki cewa Allah yana so ya yanka ɗan shi ko? Inni ara fil manami anni azbahuka fanzur madha tara. Ha? Qala ya abati fa'al ma tu'maru satajiduni insha Allahu minas sabirin. Lokacin da Annabi Ibrahim ya gaya wa ɗansa ya ce, Allah na gani a mafarki zan yanka ka, me ka gani? Ya ce, ka aikata abin da aka umarce ka, za ka same ni cikin masu haƙuri.
Kaga ɗan ya yadda a yanka shi. Annabi Ibrahim ya yadda zai yanka ɗansa. Amma da aka kama hanya aka je, sai Allah ya kira shi. Wanadainahu an ya Ibrahim qad saddaqta ru'ya. Abinda nake so in nuna a nan shine me yasa Allah ya canja. Ba a tambayan Allah me yasa yi kaza, amma ana fito da hikima da ke cikin abu don ku gane. Hikimar da take ciki shine kare haƙƙin ɗan adam. Ɗan adam ba mutum ne, ba abu ne, halitta ce da Allah ya yi ta don a yanka ta ba. Allah ya kawo rago a yanka maimakon Ismail domin mu kiyaye cewa ɗan adam ba an halicce shi don a yanka shi ba ne. To yaya za a yi mu dinga ji ana yanka ɗan adam da sunan addini, kuma ba za mu tashi tsaye mu yi wani abu na magance wannan ba? Wannan maganganu da muke yi suna taimakonmu saboda suna nuna mana 'yan ta'addan da ke ɓoye a cikinmu, waɗanda ko dai ba su san hanyar inda za a samu makami ba, suna jira su samu makami su tayar mana da hankali, ko kuma wakilan waɗancan ne su suke kai musu information, ko kuma a'a tsoro ya hana su yi. To kowanne ka faɗa, mu mun tashi tsaye a ƙasar nan muna kira zuwa gare ku, ku zama masu son zaman lafiya, kar ku yadda da maganar tashin hankali, musamman ma wani ya ɓoye a bayan addini ya ce muku ai ya kamata a yi rigima da waɗanda ba musulmai ba. Ba da wannan tunanin aka fara mana Boko Haram ba? Ina tambaya, ba da tunanin addini aka ƙera mana Boko Haram ba? Ban ji ba. Da shi ne ko? To yanzu muna so mu sake samun wani sabon Boko Haram ɗin? Wannan tsohon ma ba a gama da shi ba tukun. Saboda haka mu kame bakin marasa kunyarmu da suke so su tsokano mana fitina. Idan mutum yana zagin addinin wani a gabanmu, to mu ce masa ba ruwanmu da wannan, mu karka kawo mana fitina. Su yi addinin su, mu yi namu. Kuma idan akwai hali, matsalar tsaro tana bukatan a tattauna, muna iya zama da su mu tattauna ya za a yi mu samu tsaro. Idan maganar kiwon lafiya ta zo, in akwai hali mu zauna da su mu tattauna mu yi maganar kiwon lafiya. Wannan ita ce matsayarmu, kuma muna ganin iya gudunmawar da za mu ba wa ƙasarmu kenan a zauna lafiya. Mu ba za mu ɗauki mataki makami ba, kuma ba za mu umarci wani ya ɗauki makami ba, kuma ba za mu yi goyi bayan mai kashe-kashe ba, kuma ba za mu taɓa goyon bayan wanda ya ƙi magance kashe-kashe ba. Wannan ita ce matsayarmu. Muna fata Allah Tabaraka wa Ta'ala ya zaunar da ƙasarmu lafiya. Muna fata Allah Tabaraka wa Ta'ala ya zaunar da ƙasarmu lafiya. Allah ya sa son zaman lafiya cikin zukatanmu. Allah ya sa son zaman lafiya cikin ayyukanmu. Allah ya sa mu gama lafiya.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
Allahu akbar, Allahu akbar.
أشهد أن لا إله إلا الله.
Ashhadu an la ilaha illallah.
أشهد أن لا إله إلا الله.
Ashhadu an la ilaha illallah.
أشهد أن محمدا رسول الله.
Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah.
أشهد أن محمدا رسول الله.
أشهد أن محمدا رسول الله.
حي على الصلاة. حي على الصلاة.
لا حول ولا قوة إلا بالله.
حي على الفلاح.
لا حول ولا قوة إلا بالله.
حي على الفلاح.
لا حول ولا قوة إلا بالله.
الله أكبر، الله أكبر.
الله أكبر، الله أكبر.
لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة، آت محمدا الوسيلة والفضيلة وبعث. إن الحمد لله تعالى نحمده ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ به تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله تعالى فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله تعالى وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فيا أحبتي في الله، في خطبتنا الماضية قد بدأنا الحديث عن الحوار بين الأديان، وعرفنا أنه حوار مبني على إيجاد السلم والأمن بين الأديان، ومبناه يكون على الإنسانية. واليوم إن شاء الله نريد أن ننظر إلى تكريم الله سبحانه وتعالى لبني آدم كخلق من خلقه. ذلك لأن الله سبحانه وتعالى قد قال في كتابه: ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر. وهذا التكريم قد تحدث الناس وبخاصة العلماء منهم وبينوا أهميته لإيجاد السلم والأمان بين الناس، ذلك لأنه مكون من ثلاثة أنواع. النوع الأول هو تكريم الله سبحانه وتعالى لبني الإنسان كافة، وهذا لا دخل له بجنس، لا دخل فيه لجنس أو للغة أو لناحية من نواحي الدنيا أو لعقيدة الإنسان، فمجراه على الإنسانية. ما دام أنك إنسان فأنت مكرم، فقد كرمك الله سبحانه وتعالى، ويجب على كل إنسان أن يكرمك لكونك إنسانا. ثانيا، وتكريم المرء نفسه، وهذا مهم جدا. لا بد أن تكرم نفسك وترى نفسك كريما، وهذا لا يتم إلا بالنوع الثالث الذي هو تكريم الناس بينهم. وهذا واضح لأنك إن أكرمتني أكرمتك، وهذا يجعل الناس مكرمين. لكننا إن أردنا أن نفهم غاية التكريم فعلينا أن ننظر إلى حياة الأنبياء فنراهم كلهم جاءوا برسالة تكريم الإنسان كإنسان. إذا أخذنا حياة الأنبياء جميعا يطول بنا الحديث، لكننا نستطيع أن نقتصر على مثال واحد. لماذا أمر الله سبحانه وتعالى إبراهيم أن يضحي بابنه، ثم أخيرا فدى هذا الابن بكبش؟ ذلك لأن الله سبحانه وتعالى يريد أن نتعلم أشياء كثيرة، من أهمها أن الإنسان مكرم، لذلك لا ينبغي أن يذبح. وهذا إذا فهمناه نرى أننا في بلادنا في نيجيريا لا بد لنا التفكير، لماذا نرى أن بعض الناس يذبحون أناسا ويلتفتون أو ويلجؤون إلى ديننا ويقولون هذا هو الدين؟ فلذلك لا بد من أن نغير هذا السيناريو ونجعل ديننا مكرما ومكرم للإنسان كما هو في الأصل، وليس هناك أحد يفعل ذلك سوى أنتم وأنا. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يديم الأمن على نيجيريا. نسأله سبحانه وتعالى أن يديم الأمن على نيجيريا. All praises and glories are due to Allah subhanahu wa ta'ala. We thank Him, we believe in Him, we bear witness that there is no deity worthy of being worshipped except He subhanahu wa ta'ala. And Muhammad sallallahu alayhi wa sallam is the final messenger of Allah. Brothers and sisters in Islam, this is the second edition of our sermon on interfaith dialogue. At the beginning, we have understood the meaning of interfaith dialogue, which the central issue is humanity. I want to believe that one of the important features of religion is protecting human dignity and promoting common good. A practical solution of social problems must be seek from religion. Otherwise, that religion stands not to defend itself as sent by God. Therefore, our discussion today is all about human person as dignified by Allah subhanahu wa ta'ala. By definition, dignity is the right of a person to be valued and respected for their own sake, Not for anything. To be valued and respected for their own sake, for their own self, not because of anything. Man is important, is honorable because of what? Because he is human being. Not because he can speak your language, not because he is living in the same area with you, not because he is doing something the way you are doing, or because he believe in what you believe, but because he is human being. There are three categories of human dignity or human respect. The first one is the general dignity bestowed by Allah subhanahu wa ta'ala upon every human being. And the second one is self-respect. But the second one cannot be achieved without achieving the first one and the last one. What is the last one? Respecting one another. You can't be respected if you don't respect humanity. And you can't be respected if you don't respect me. I respect you for me to gain your respect. Your respect. Therefore, it is vital for us to understand that Islam is all about humanity. And humanity must be seen from the light of Islam. Because Islam told us that وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَمَ. Allah had honored human beings. Therefore, we must respect human beings. And to do so, we must understand that all the apostles, all the prophets, all the messengers of Allah came with the message of humanity to protect human lives. We have numerous examples from the history of the prophets, from the biography of the prophets. But time will not permit us to take all of them. But let me take an example from the life of Abraham alayhi salam. Why did Allah subhanahu wa ta'ala change from slaughtering Ismail to slaughtering a ram? We cannot ask Allah what He did and why He did. But we can ask ourselves to derive an information from it. And if we do so, we can identify one important thing that Allah subhanahu wa ta'ala intended for us to understand, that men are not created to be slaughtered like animals. And as such, we must protect lives and properties. And that is our mission of interfaith. And if you see anybody saying no to interfaith dialogue, he is only telling us one message, that he is against peace of our society. He is against Nigeria, having a peaceful Nigeria. And therefore, we can easily identify him as an enemy of Nigeria, enemy of peace, an enemy of humanity. And we can't allow those bad eggs to overdraw, to overpower the majority peace-loving Nigerians. I want to believe that Nigerians are peace-loving people. If you are for peace, kindly raise up your hand. I want to see those who love peace. Masu ƙaunar zaman lafiya, don Allah su ɗaga hannunsu. Wanda baya son zaman lafiya ya ajiye hannunsa, mai son zaman lafiya ya ɗaga hannun shi. ‘Yan uwa, mun gode, Allah ya muku albarka. Allah ya